Miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai farin jini. Masu kallon ki, masu kallon, masu sauraron ki, za ki gaya masu kallon ki sunan ki.
To, sunana Zainab Rabi'u, wacce aka fi sani da Hannatu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To, Malama Hannatu, daga shirin Daɗin Kowa kika fara ko kuwa a da asalin ki a masana'antar Kannywood kike? Kin yi fina-finai da dama, ya abin yake?
A ni ba da kamar Arewa 24 na fara yi ba. Na fara a cikin Kannywood, na yi fina-finai ma da dama kafin in shiga program ɗin Daɗin Kowa. To, mutane dai a cikin da suka Aka gane ni.
Aka fi sanin ki. Yau wato lokacin da kika shiga shirin Daɗin Kowa, ko kuma mu da baya, yanzu akalla ba a ƙasar fina-finan ki za su kai su guda nawa?
To, gaskiya ba zan iya irga ba don da dai sun ɗan daɗe. Amma to, akalla ba ƙasar ba za su iya kai 20 ko haka sama dai.
To, a cikin fina-finan da kika, wanne fim ne kike son sa? Kin san kowa akwai fim ɗin da ya fi so a ransa, to ke wanne fim kika fi so?
Gaskiya fim ɗin da na fi so a cikin raina shine Daɗin Kowa.
Kin fi son sa?
Na fi son sa.
Saboda a nan ne kika zama celebrity wanda duniya ta san kin, kika fito za a ce la ga Hannatu 'yar kamaye kenan.
Gaskiya ne, ka ko dole in so shi, in yi alfahari da shi, tunda a nan ne duniya ta san ni, ta gane ni, kuma ta san wace ce ni. Har sunana ma kaga ya canja, mutane ba ma su sani da sunana ba, yawanci sai su ce min Hannatu.
To, a lokacin da kika shiga harkar fim a gidanku an samu matsatsalu ne ko kuwa a'a ba a samu matsatsalu ba? Barka aka miki yayin da kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood.
Gaskiya ni ban samu matsala a gidanmu ba, don sanda na sanar da mahaifina na ce zan fara harkar industry ina sha'awa. Mahaifina goyon baya bani 100% tare da mahaifiyata. Saboda ina tare da su, kuma ni 'yar Kano ce, haifaffiyar Kano. Don haka zan je in yi aikina da a cikin gidanmu. Kaga ban samu matsalar komai ba gaskiya.
To, kin san aka ce 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim duk wani iskancin an ɗauko sai a ce 'yar fim ko ɗan fim, duk wani salo da aka ɗauko wani iskanci sai a ce ai 'yar fim ce ko kuma ɗan fim ne. Ya kike ganin wannan abin, da gaske ne 'yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanen gari suke faɗan haka?
To eh, wannan ba zan iya ce maka eh ba, ba kuma zan iya ce maka a'a ba, saboda ka san Hausawa sun ce wake ɗaya shi yake ɓata gari, saboda akwai ɓata gari a kowane sana'ar duniya. Saboda haka ni da ina cikin sana'ar industry, ba kuma zan ce su ba abin da ake tambayar su haka ne ba, ba kuma zan ce eh ba haka ba ne ba. Allah dai ya samu dace.
Matsalu da yawa suna faruwa a industry, a ce wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, wane ya yi kaza. Me yake kawo wannan abin? Wasu sun ce rashin tarbiyya ne, wasu sun ce kawai ra'ayi ne. Kin san aka ce kowa da ra'ayinsa. To ya abin yake, da gaske ne shin kawai ra'ayinsu ne a haka ko a'a rashin tarbiyyan ne?
To gaskiya ni da abin da zan ce a matsayina na 'ya mace me kuma sa ran wata rana za ta haifa kuma ta yi alfahari da su. Abin da zan iya cewa, idan ka ga ɗan uwanka musulmi kawai abu ya same shi wani ƙaddara, kawai ka mishi addu'a. Saboda ita ƙaddara gaskiya bata wuce kan kowa ba. Amma kuma mu kamar 'yan fim mata, ina cewa don Allah don Annabi mu kiyaye, mu ci gaba da kare mutuncinmu da kuma sanin da wa za mu yi mu'amala. Saboda kaga kamar irin wannan abu na Maryam, kaga an mata ba zato ne. Allah ne kuma isan waye mata.
Gaskiya ne.
Don Allah mu dinga kiyayewa.
Ga na Safara'u.
To, ga kuma na Safara'u. To, don Allah mu ci gaba da kiyayewa, mu san da wa za mu yi mu'amala. Saboda gudun magancewar wannan matsalar tamu.
Da faɗa halin ƙaƙa na kayi.
Yawwa, da kuma faɗawa halin ƙaƙa na kayi, saboda kai 'ya mace ne, za a bar maka record na har abada, wanda har 'ya'yan 'ya'yanka ma za su taso su iya ganin wani abu, saboda yanzu harkar social media ta yi yawa. Don Allah mu dinga kiyayewa, saboda wannan sana'a da tana rufa mana asiri tare da iyayenmu, kuma kowace sana'a a duniya idan ka ɗauke shi sana'a sana'a, idan ka ɗauke shi kuma Saɓanin haka.
Saɓanin haka. To yadda ka ɗauke shi dai a haka zai zo ma.
A haka zai zo maka.
To Malama Zainabu Abu, wanne fim ne ko kuma wanne jarumi ne, wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita, mace ko namiji, yaro ko da babba?
To a matsayina na jaruma, kowane ma aka haɗa da shi acting sanyi. Kuma ba wani wanda zan ce ga wani wanda na fi so.
Kowa naki ne kenan.
Kowa nawa ne, maza da mata.
To
Kowane kuma na son aiki da shi idan an haɗa ni da shi.
A ne a yanayin cin abinci, wani abinci kin san wani tuwo yake so, wani shinkafa, wani taliya, wani indomi, wani jollof, wani waye waye dai gashi nan.
Abu kala kala, wani abinci kika fi so ki ci?
To ai ni 'yar gargajiya ce. Saboda ni 'yar ƙauye ce, ba zan ce ga abincin da na fi so ba, irin abincin da ya kasance na fi gane mishi in ci shi abincin gargajiya. To na fi son ci tuwo.
Kin fi so ki ci tuwo da miyar wake kenan?
Miyan kuɓewa.
Kuɓewa kika fi so? A ce la Hannatu tana cin tuwo. To yanzu misali, ya kike da masoyanki a hanya? Idan kun haɗu sun ce la ga Hannatu, kina tsaya ku gaisa ko kuwa a girman kai kike masu ki tsaki ki ce kai mutanen nan sun fiye kaza, ki tafi ki ba su, ya kike kasancewa da masoyanki?
Gaskiya bana haka. Saboda idan Allah ya zaɓe ka a cikin al'umma ya ce maka ga wane ya ɗaukaka ka, ba kai ka ba kanka ba. Haka kuma ba
Allah ne mai yi kuma.
Kina haka ya fi dai.
Girgije sama lule, lula ya sama shillo ya fi dai. Gwargwadon mizani, hakikanin suna auna shi dai. Iye, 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 iye.
Tubali na dafa, tudu na so da dafa, kin ji dai. Sanki ya neman azaba, a zuciya sai ta ni daidai.
Ina gudu na ya zafa, rashin macece na ba daɗi. Taho ka zan mini rumfa, na zam inuwa a gare ka ba daɗi.
To ne muke kallo dai, jin daɗin ki hakika dai. Hankalin ki da nawa guri ɗai, in mun haɗa za su yi daidai.
Na ga gwani na banda asara cikin gani na. Kai ne wata ni na zama zara ganin idona.
Mai hankali shi ke lura ki gane zantukan bakina. Sarkaki yanzu in ce ta ɓara ba al'amurana.
Da kai haka kai daidai, gamo da masoyi shi daidai. Ni da kai mun saba.
Tambari cikin gari hadari sama na ga taurari. Ayari fahari nazari a gari na yau fari.
Sansani sarari sawarwari ba zan maka ba. Tuna da ni fari mai salsala ba zan barka ba.
Tiran gini tiran zane na ɗaukwari da baka. Taho muje kira kana haka take koko ba haka ba. Koko ba haka ba. Koko ba haka ba.
Hakikanin suna auna shi dai.
Shawagi na haka ya fi dai.
Hakikanin suna auna shi dai. Hakikanin suna auna shi dai. Iye, iye. Iye, iye. Iye, iye.
Murmushin ki karuwa ce, ba wana ki ne ki ce haka ne.
Bakin cikin ka asara ce, ba ni san gani kai shaida ne.
Nisantuwar ki gare ni azaba ce, kalaman bakin ki abin so ne.
Karka taɓa waiwai za na faɗa maka sunana. Naja'atu sunana mai nutsuwa mai kyan suna. Masoyi mai suna ni ƙaunar ka tana raina. Ka cika burina gare ka na miƙa muradina.
Naja'atu yar umma, Naja'atu tauraruwar mata. Mutuwa ce za ta raba ni da ni da ke a wutar mata.
Sunana Minal Abubakar, wacce kuka fi sani. Ba ma dai sai na faɗa ba, na san wanda suke kallon wasu abubuwa sun san fuskar. To ina kira ga masoyana da Allah da su riƙa bibiyar tasha ta mai suna Alheri YouTube Channel TV. Sannan kuma ina buƙatar dan Allah, dan Allah, idan kun kalla kuma da subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Kallon waƙoƙin Hausa da kuma fina-finan Hausa masu kyau da zaran mun ɗora, in Allah da za mu ɗora muku masu zafi. Na gode. Domin kallon fina-finan waƙoƙin Hausa da fina-finan Hausa, fiye da jaruman fim namiji ko mace gabaki ɗayansu. Sannan kuma za mu riƙa ɗora muku fina-finai masu zafi domin nishaɗantar da ku. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube.
Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari a baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?